Dausayin Masoya. Kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryen da ya gabata, akwai muhimmiyar gaɓa, ita ce ta aika saƙon soyayya. Albishirin ku masu sauraro, har yanzu fa wasa farin girki ba a fara ba. Wato muna gaɓar farko-farko ne, ita kanta soyayya ma za a ƙulla ta. To wannan karan za mu yi wata gajeruwar magana wacce za mu ajiye ta a matsayin ɗan ba. Wato shi ne turaku na ɗaura soyayya. Bayan ka ƙulla soyayya, akwai gudanar da soyayya, akwai turakun ɗaura soyayya. To waɗannan guda biyun yanzu masu sauraro, a shirye-shiryenmu na gaba ku biyo mu a kansu za mu yi. Turakun ɗaura soyayya. Na biyu kuma dabarun gudanar da soyayya. Da yawan mutane suna da dabarun aika saƙo kuma dole a saurare su da saƙo, amma ba su iya riƙe soyayya da maintaining ɗinta ba. Za ga suna ta ɓararwa. Kai, psychologists suna faɗa akwai wanda bai iya managing victory ba. Idan ya samu nasara sai ya faɗa. Idan ya samu nasara sai gayyar ta watse. Akwai wanda bai iya managing failure ba. Idan ya samu failure sai ya tagayyara, sai ya zama mai wani to haka. Da yawan mutane sun iya aika soyayya kuma ta je inda ake so ta je, amma ba su iya maintaining ɗinta ba. Sai ka ga sun rabu da budurwa tana kuka yana kuka. Ma'ana kowa yana son kowa. An yi saki, kowa an shekara 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba a ƙara aure ba. Ko kuma an yi auren amma kowa yana tunanin kowacce. Ashe sun ƙulla soyayya, saƙon ya je amma sun kasa managing. Shi wannan shine managing soyayya. Kuma a duk rayuwar da za mu yi, mu kula da wannan muhimmiyar gaɓa ce. Duk abin da muka samu, mu yi la'akari ta ya za mu yi managing ɗinsa. Akwai wanda zai iya nemo kuɗi amma zai kashe su recklessly. To wannan kuskure ne. Economic wannan management dole sai mun goge. To ita ma soyayya ya za ka yi managing ɗinta? Akwai da yawa da za ta zo tana kuka ta ba shi soyayya, ƙarshe sai sun zage-zage suke rabuwa. Akwai wanda yana kuka zai nemo soyayya, ƙarshe shi zai zo ya yaga ta. To wannan gaɓoɓin su za mu tashi a kansu a shirye-shiryenmu na gaba. Na biyu kuma sai turken ɗaura soyayya. Yadda muka faɗa, wani gogaggen masani wanda yake nazarta harkar soyayya, Zahraddeen Ja'oji, ya fassara wasu kala wasu abubuwa wai language love da ake faɗa guda biyar, ku neme su ku ji. Daga ciki amfanin wannan language love ɗin su ne turaku ne na ɗaura soyayya. Za ka iya aika saƙo. Idan ka aika saƙo, idan wanda ka aika wa saƙon ya amshi saƙon ya zo, to ba da irin salon da ka kai masa saƙon kuma za ka mu'amalance shi ba. Dole sai ka gane idan ka aika ya zo kuma ya za ka yi ka mu'amalance shi. To idan baka iya mu'amalar wanda ka aika wa saƙo ya amsa wayarka ba, za ku samu matsala. Da yawa mukan yi waya, idan mun yi waya aka ɗauki waya kuma wanda ya ɗauki wayar mu mu ji ya katse ta ko kuma ya yi wani abubuwa da ba su kamata ba. Saboda menene? Saboda bayan ya ɗau wayar bai samu irin abin da yake sa ran zai samu ba. Da yawa ya ɗau wayar taka amma yanayin maganarka ko yanayin yadda ka yi approach sai ya sa ya katse wayar. To haka mukan siyo soyayya, mu jawo ta, mu tura saƙo, amma in masoyiyar ta zo ta tarar da abin da ba shi ta zata ba, ta zama disappointed. Haka nan kikan aika soyayya, in masoyin ya zo sai ya tarar da ba. To menene turken da ake ɗaura soyayya? Dole sai kin samu turke. Idan baki samu turke ba, masoyan za su ta zuwa suna tafiya. Idan baka samu turke ba, za ka yi ta ƙulla soyayya da 'yan matan amma kuma kana rasa su. Wani yana zuwa ya maka duka ɗauka. Akwai wata yarinyar da za ka gani aure ne a gabanta, baka shirya aure ba, baka turken da za ka ɗaura soyayyarta. Saboda haka idan mai turken ya zo shi za ta bi. Ba kuma bata son ka ba ne, za mu yi ta asara. Shi yasa waɗannan gaɓoɓi ne guda biyu muhimmai da za mu kalle su. Ya ake managing soyayya? Za mu faɗo dabarunsu da salo da kuma yadda ake da tasirinsa. Tasirinsa dai shine duk abin da baka iya managing ɗinsa ba, za ka yi ta asararsa. Na biyu ɗan uwansa shine a wane turke za mu ɗaura. Da yawan wannan abu yana shiga har gidan matan aure. Zai zama ya aure ta 'ya'yansu bakwai amma ya kasa ɗaura, ya kasa yin turken da zai ɗaure soyayyar matarsa. Tana nan tana jin daɗin wasu abubuwan, tana mafarkin wani abubuwan, tana hasashen wani abubuwan bayan ya yi duk abin da ya kamata ya, amma turke ne bai soyayya ba, ya bar ta tana yawo karra'i haulal hima. Kamar wani mai kiwo daura da shinge, ta shiga nan ta shiga nan. Amma wanda ya gwanance sai ya mata ɗaurin talala. Za ta yi nisa amma soyayyar tana gurinsa. Lallai mu nemi turke. Ku biyo mu a wannan shiri na mai albarka, Domin jin turaku da dabaru da za mu riƙe soyayya. Ku biyo mu domin jin salo da za mu manajin soyayya. Lallai a rayuwarmu mu koyi waɗannan abubuwan guda biyu, ba iya ta soyayya ba. Ya za mu yi manajin ni'ima, sannan ya za mu yi mata tirki. Waɗannan abubuwa ne muhimmai a rayuwarmu. Ƙaruna Allah ya ba shi arziki, bai iya manajin ba, ya zama masa halaka. Sannan wasu kuma an ba su dukiya wanda aka faɗe su suratul Baqara, ba su iya yi mata tirke ba. Aka ce da ka shiga gonarka ka ce masha Allahu la quwwata, da ta dawwama. Amma da bai iya faɗa ba, dukiyar ba ta halakar da shi ba, amma ta tafi ta bar shi. Ita ma haka soyayya take. Ku biyo mu a wannan shiri na Dausayin
Dausayin Masoya.